Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Shin ko kun san shirin A Duniya shine shiri na biyu da ya karɓu a manhajar YouTube? Kada ku manta, idan wannan shine karonku na farko a wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Shirin A Duniya ya samu karɓuwa ne ba don komai ba sai don kyakkyawan niyyar da aka fara yi da shi da kuma addu'a. Wanda wannan shiri da niyyar da aka fara shi shine hankaltar da mutanen duniyar nan gabaki ɗaya, ba ma iyakacin Hausawa ba, akan abubuwan da suke faruwa a faɗin duniyar nan baki ɗaya. Yayin ganawa da mai wannan shiri, ya tabbatar mana da cewar ga lokacin da suka fara shi, sannan kuma da wace niyya suka fara shi. Sun fara wannan aiki ne domin hankaltar da matasa akan harkar daba ba abu ce mai kyau ba. Sannan ya yi ƙari da cewa suna nuna yadda ake amfani yanzu da marasa ƙarfi ake damfarar mutane. Sannan ya ƙari da cewa shi babban abin da yake mai ciwo ma, yadda ake amfani da na'ura yanzu wajen cutar jama'a, musamman ma a yanar gizo. Ni da iya fuskanta ta, mai wannan shiri yana so ya hankaltar da mutane ne irin abubuwan ta'addancin da ake yi a cikin duniyar nan baki ɗaya. Ku dai ku biyo mu a wannan tasha domin sanar da ku abubuwan da suke faruwa a duk sati. A wannan satin dai yadda muka tattauna da shi shine kamar haka. Sun fara ɗaukar shirin A Duniya ne tare da matasa, musamman ma kuma ƙannensa da ƙannen 'yan uwansa da abokanan ƙannensa. Haka zalika ya ƙari da cewar ya je ya samu abokanansa domin tattaunawa da su wajen fara wannan aiki. A cikin wannan tattaunawa ce dai da yake da abokanan aikinsa, wasu suka nuna goyon baya, wasu kuma suka nuna akasin haka. Amma saboda ya san shi dai abu ne mai kyau ya ɗauko, ya yi biris da waccan maganar, ya ci gaba da sauraron zuciyarsa da mutanen arziki wanda suke ba su shawara ta gari. Za mu yi ƙoƙarin jin ta bakin jarumi Tijjani Asase a sati mai zuwa. Ku danna mana subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sati mai zuwa. Duk sati insha Allahu za mu ke ɗora muku labaran A Duniya akan abubuwan da suke faruwa daga farkonsa har kawo zuwa yanzu. Mun gode.